Kuke yi, abin da kuke yi, wallahi idan kuka mutu akan wannan abu, duk wuta da ku tafi. Dan siyasa ne. Bayan sun gama tattauna su, wallahi ya gaya musu haka. Yawa. Ya ce musu abubuwan da kuke, in kuka mutu akan wannan, ya ce duk wuta da ku tafi. Yana raye. Yawa. Kuma su sun san yi haka. Shi ne. To ka gani, a wayi gari ɗan siyasa ne dai lusantar da malami, ya zauna da shi na masa nasiha. Ah, ya faru a Gombe, zuwan wata ƙungiya daga cikin ƙungiyoyi da suka je wajen wani sanata, bai musu nasiha ba. Nasiha ya musu na ɗa da uba. Su ba za su iya yi masa ba, shi ya musu. Kuma ya faru a Gel, ya faru nasiha Sule Lamido Jigawa ya yi nasiha wa ɗaya daga cikin malaman ƙasar nan. Wallahi nasihan da ya masa, ban yi tsammanin akwai wani malami da zai iya tutse shi ya masa ba. Nasiha ya masa, nasiha ta ratsa zuciya. Shi ne. To wannan shi ne abu. Allah ya kyauta. Saboda haka akwai arran. Bayan arran akwai at-taba'u, murfi ne wanda Allah yake sanyawa a zuciyar mutum. Bal taba'a Allahu alaiha bi kufrihim fala yu'minuna illa qalila. Ba illa mutum zai ga gaskiya aiki da ita. Bayan at-taba'u akwai al-insiraf. Summa sarafu sarafa Allahu qulubahum. Da zaran mutum ya juya, to Allah sai ya juyar da zuciyarsa. Allah yana taimakon wanda yake son sa ne, wanda ya nuface shi. Amma duk wanda ba nufatan Allah yayi ba, duk wanda ba nufatan Allah yayi ba, to Allah na barinsa da halinsa ne. To kuma abin da ya kamata su gane shi ne, a lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya ware wannan bisa jarrabawa yake ganin lashi ne, sai ka taso kake so za ka yi faɗa da shi, to ka san ƙarshen ka ya zo. Wallahi ƙarshen ka ya zo. Yawa. Saboda haka ulama'u sharri, ulama'u sharri, wallahi ƙarshen ku ya zo insha Allah. Yawa. Wallahi ƙarshen ku ya zo. Allah ya samu dace. Saboda haka daga cikin abubuwan da suke kawa bayan cutar zuciya idan ta karkace, kamar yadda muka faɗa, akwai hubbud duniya war riyasa, wanda duk wanda ya zauna da wayannan mutanen, ko zama kai da su, taɗin duniya a cikin bakin su yafi magana, yafi yawa akan daɗin addini. Wai kuma malamai ne. Duniya, duniya, duniya ne. A haɗuwa fa muka yi da ɗaya daga cikin su, saboda baya jin tsoron Allah, sai da ya gandi tukunne yake ya fara dangala wandansa. Malami ne fa, ba da ka ji tsoron Allah ba? Cikin bijimayen malaman ne fa ake magana. Sai da ya gandi tukunna sai ya fara haka haka da wandonsa, yana sama da ita. Wallahi wandonsa buya buya mala yana takawa. Wai kuma ni da ka ji tsoro ka dangala wannan? A'a, kai asara wallahi. Komi duk abin da za ku ajiye shi, kuna ajiye shi ƙarƙashin dan mutane. Mutane, me mutane nasu maka? Me kake nema a wajensu? Ka bauta wa Allah, ka karantar saboda Allah, ka tsaya ka doge dan Allah. In Allah ya baka ba mai hana ka, in ya hana ka ba mai baka. In Allah ya kare ka ba wanda ya isa ya walakanta ka, in ya walakanta ka ba wanda ya isa ya kare ka. Allah ne yake tara mutane, Allah ke tara followers, Allah ke watsar da su. Allah ke ɗaukan soyayya ya saka a zuciyar mutane. Allah ke ɗaukan soyayya ka ya saka a zuciyar followers. Allah ne ke sawa duk abin da ka faɗa, Allah shi yake ɗaga shi ya kai inda yake so, inda ka faɗa dan shi ne. Ba aikin mutane ba ne. Wallahi lissafi ya kunce muku. Ba aikin mutane ba ne, wallahi aikin Allah ne, Allah shi kada yake wannan. Saboda haka taruwan malamai a zamani guda baya kawo ka kaskanta kai ƙasa, baya sa muryan ka ya tashi ko muryan ka ya ƙasa. Lokacin da Imam Bukhari yake raye, malamai nawa ne burjik, manyan malamai, kowa da aikin da yake yi. Ha, amma malami mai imani a lokacin da ya ga wani malami ya taso, lokacin da ya ga matasa sun taso, to murna yake yi. Aiki ya fara raguwa mana, kuma mun bar baya. Yawa. Amma ulama'u sharri, a'a, ba zai yiwu an rufe mu a baya, kai ba ka zo ka rufe mu ba. Saboda ka yaya za mu yi ka walakanta? Ya za mu yi mu maka sharri? Ya za mu yi maka ƙarya? Ya za mu yi mu sa a kama ka? Ya za a yi a rufe ka?
To ka bata. Wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim. Wallahi duk wanda Allah bai wulaƙanta shi ba, wallahi duk duniya ba wanda isa ya wulaƙanta shi. Abin da ya kamata ka sani kenan. Saboda haka a cikin wannan akwai hubbun riyasa da hubbun duniya, wanda ita ce babban matsalar su a yau. Sannan an ragabatu fil manasib, kwadayi akan samu matsayi. Ta yaya za a yi in samu a kwamitin alhazai? Ta yaya za a yi in samu pilgrim ta zama a hannuna take? Ta yaya za a yi in samu shari'a commission? Ta yaya za a yi in samu kaza? Duk wannan abin shine. Ta yaya za a yi in zamo shugaban majalisar malamai, ulama'u council? Ya za a yi in zamo ni ne chairman ɗinsu? To duk wannan shi ne chairman ɗin zakka, chairman ɗin wakafi, chairman na musabaka, chairman na kaza. Duk wannan ƙarƙashin wannan abin yake. Daga nan mene fitina da masifar me hasara take shigowa. Wallahi daga nan ne. Yawa, shi yasa dole ɗaliban ilimi ku ɗauki darasi. Yawa, dole ku ɗauki darasi. Wannan kwaɗayin da wannan masifan ku tattara shi, ku cire a zuciyarku. Idan ba haka ba wallahi za a ɓata da'awar musulunci. Yawa, ka sani daga zarar lokacin da Allah ya jarabce ka kana iya buɗewa ka karanta, har Allah ya jarabce ka zaka iya zama ka karantar. To ka sani Allah ya ba jarabawa. Kai jakadan annabi ne. Shin aikin annabi ne a neman shugabanci ya ƙare? A gina gidaje ya ƙare? A hawa manyan motoci ya ƙare? Sanya manyan riguna ne ya ƙare? Kai matansa ma ce masu aka yi, idan kuna buƙatan hutawa ne da jin daɗi, to ku yi haƙuri, Allah Maɗaukakin sarki ya ba ku jin daɗi da hutawan mana. Amma sai Allah ya canja muku su, a sallame ku. Allah ya canja muku, Allah ya canja wa annabinsa da wanda ya fi ku alkhairi. Saboda duniya ba ta gaban manzon Allah. Alam mun karanta cikin Akhlaqul Mustafa, gadon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gadon ba kanta bai yadda yi ta mai tsayi inda zai ji hutu akan ta yadda ya kamata ba. A'a, saboda duniyar ba wajen zama ba ne. Allah ya sawake. Wa kasratul atba' was sana, ganin cewa yawan magoya baya, yawan mabiya, wal atba' was sana kai da yabo a cikin gari, to yakan jawo mummunar hasada tsakanin malamai. Eh, yanzu ya fara tasowa, yanzu yayi kaza, yanzu in ya faɗi magana ana ji, to ya za a yi mu dakusar da shi? Eh, ya za a yi mu rufe shi ya daina faɗa? A wannan da Allah kake yi. Ilaihi yas'adul kalimu tayyib wal amalu salihu yarfa'uhu. Allah shi yake dagawa, Allah shi yake dagawa. Allah ya sa mu gani. At-ta'assub lil mazhaba, mummunan ta'assubanci akan mene? Akan ƙungiya da kungiyanci. Yawa, shine sai a samu mene? Al-khusuma bainat tullab, jayayya tsakanin ɗalibai, al-madaris al-fiqhiyya al-mukhtalifa, akan wani saɓani na fiqhu wanda yake mene, wanda kai da fahimtar ka shi ma da fahimtarsa, ko kuma a samu saɓani akan wani abin da ya shafi maganan annabi na aqida. Sai kaga mutum ya zo shi yana ɗaukar a matsayin abu ba bakin komai yake ba. Ah, to yanzu malaman sunna ne, malamin sunna ne zaka ga ya tsaya, wallahi ko tsayuwar sallah wasu a cikin su wallahi ba su iya ba. Wallahi sai ka tsaya da ka yi sallah da mutum wallahi ya baka kunya. Yawa, akwai ɗaya daga cikin wasu malamai irin wayannan malaman, sai da na kare da masa magana. In ya zo ne ya tsaya haka, tsayuwar sallah ne zai yi, tsayuwar sallah zai, amma tsayuwa irin da yan bid'a, kafofinsa suna haka, tumbinsa na gefe. Abin yayi yawa, abin yayi yawa. Shine kana malamin sunna da tsayuwar sallah bai dame ka ba, tsayuwar sallah baka san shi ba yadda zaka yi ka tsaya ba. Shine kana malamin sunna kana taka wandonka, kuma baka ji tsoron Allah ka daga wandon ba, sai da kaga wani tukunna ka fara nadewa, eh haka haka ya nade ta, wando buya buya kana takawa. Ina amfani ilimin? Wala duk ilimin da ka je ka kana malamin sunna kana karantarwa, ilimin ka bai baka dama na ka iya ma dangala wandonka ba, wallahi da sauranka. Kai ne zaka zo ka karantar da mutane ka ce musu me to? Kai da annabi abin da ya faɗa ba yi kake yi ba, me zaka ce musu?
To shi ne sharrin abin da ake ciki akan harkar malanta. Allah ya kyauta. Akwai aljahalu, jahilci. Jahalul alim bi fannin akhar yaj'aluhu yuqallil min sha'nihi. Jahilcin malami ta wani ɓangare yakan sa ya zamo al'amarinsa yayi karanci. Shi malamin, kazalika idan ya zama da malamin wasu malamai son zuciya da jahilci ya sa sun jahilci ɓangaren zamantakewa da kuma rayuwar magabata, to yakan sa a samu matsala. Shi yasa ko da yaushe ina yawan tura ƙalubale, nakan ce dan Allah malaman ƙasar nan su koma kan littattafan magabata na ƙwarai. A ɗauko littattafan da suka shekara 500 da 1000 a karanta wa mutane. A nan za a samu asalin abin da ya kamata. A lokacin da musulunci ya zo ya ƙarfi, aka koma ana gyara wa mutane mu'amala ba. Ɗauki littattafan su Usaimin, suna magana akan mu'amala, ya za a gyara mu'amala ne, ya za a yi, saboda mene? An wuce nan su a wajensu. Sun jima da wucewa. Kowa na magana ne gwargwadon abin da ya samu a zamaninsa. To mu kuma har yanzu ana cikin jagob ne. A jagob ake yanzu, har yanzu. Allah ya kyauta. Al'ahawa al-nafsiyya, san zuciya na rai, yana cikin abubuwan da ke kawo mummunar hasada tsakanin malamai. Tadakhulid dawafi al-mu'taqada fi nafs al-bashariyya, shigar da wasu abubuwa waɗanda suke na aƙida ne a cikin zuciyar ɗan adam. A zo a gaya masa gaskiya bayan ya ƙudurci abin, kai ka yi ƙoƙari ka gwada masa wannan abin zafin kai ne, sai kai ƙoƙarin sauke shi a kai ka maida shi irin naka. A yana cikin dalilan da yake kawo mana matsala tsakaninmu da su shine mu mun fahimci cewa da'awar sunna da'awa ce ta gaskiya da gaskiya, da'awa ce ta cewa mukan iya ba da rayuwarmu ne don sunnan ta rayu. Ba wai falalanka da ka zo kai ta faɗa wa al'umma ba da matsayinka ba. Akan wanda muka fahimci rayuwarmu, akan wanda muka fahimci addinin mu, karantar da mutane ko da ba za mu ci abinci ba, amma mu gane cewa har kancin abincin bayi tare da karantarwa. Ba karantarwa ne zai ciyar da mu ba, a'a, yaya za a yi karantarwan ya ci gaba. To wannan shine bambancin fahimtar da ke tsakaninmu da su. Su kuma suna gani ne lokaci yayi da ya kamata su huta, da ka ji suna faɗa, ai sun yi wahala a baya, an ɗaure su, an yi kaza, to yanzu lokacin hutu yayi. Haka ne, annabi hutawa yi har ya rasu aiki yake wa addini. Kai kuma kake tsammanin hutawa za ka yi. Shi yasa yanzu daga ulama'u capacity, ulama'u appointment, ulama'u sharri, su yanzu sun riga sun miƙa wuya kawai. A'a, yaya za a yi a saka dokan wa'azi shi ne matsalarsu. Saboda me yasa? Saboda su fa yanzu ba su da buƙatan wani abu da zai sa su koma cikin library su yi karatu, ba sa buƙatar sa. A ya za a yi ta yi balancing, ta yi balancing kawai. Ɗan ɗariƙa ya je ɗariƙarsa fahimtarsa ce, ɗan izala ya je izala fahimtarsa ce. Yawa, ahalin sunna ku je ku yi sunnan ku, amma yaya za a yi wane ya daina taɓa wane, wane ya daina taɓa wane, shikenan mu babu researching. Mu dinga yawo a motoci, ga mu a Abuja, ga mu a Kaduna, ga mu za mu je mene, za mu je zaman malamai a Kwatano, za mu je zaman malamai a Ghana, an biya mana kuɗin jirgi, ga mu a hotel, ga mu za mu shiga Prado, haka. Yawa. To a irin haka da su kare taron shan shayi. Lokaci yayi ne na taron shan shayi, su ba lokacin karantarwa ba ne a wajen su. To kuma wannan wallahi ba aikin annabawa ba ne. Yawa, aikin annabawa shine suna karantarwa tsakaninsu da Allah tsawon rayuwarsu. Yawa. Tsawon rayuwarsu suna karantarwa tsakaninsu da Allah ne. Shine. Allah ya sa mu dace. Saboda haka wayannan abubuwa suna cikin abubuwan da suke kawo matsaloli. Abu na gaba, suwar tahasud, siffofi na hasadan da ke tsakanin malamai. Akwai at-tahawin bi ilmi al-akharin, raina ilimin wasu. Idan ya zama da malami yana ɗaukan kansa a matsayin wani, yana rainawa, yana raina ilimin wasu. Wannan shine abin da ya faru akan Ibn Taymiyyah a farkon tashi, lokacin da ya fara karantarwa a Masjidul Umawi. Ya fara karantarwa shekararsa 17 zuwa 18. Wa'azinsa ya ƙarfafa shekararsa 22.
A lokacin da aka wakilta shi a matsayin ya zauna akan kujerar babansa, sai suka raina shi a matakin farko, sun raina iliminsa, suna ganin wannan yaro me zai faɗa. Sai da suka jijjiga suka tabbatar da a'a, abun ba yadda suke ɗauka ba ne. Ya faru da Ibnu Taymiyya, an raina shi, daga baya Allah madaukakin sarki ya masa mafita, suka mene, suka gane matsayinsa. To irin wannan abun shine abin da ya faru, shine abin da ya faru da wa, shine abin da ya faru da wato ainihin tsakanin Kisa'i da Sibawaihi. Tsakanin Kisa'i da wane? Da Sibawaihi. Sibawaihi wanda ake kiransa da suna Imamun Nahawiyyin, asalin sunansa wato Abu Bishir Amr ibn Qambar. Abu Bishir asalin sunansa. Kalmar Sibawaihi kalma ce ta Farisiya, ana nufi da sina Sibawaihi shine kamshin fure. Dan Siba ɗin daban, waihi ɗin daban ma'anansa. Sibawaihi akwai rigimar da ta ɓarke tsakaninsa da Imamul Kisa'i. Sibawaihi shine mai gaskiya, amma ulama'ud daula aka kira su su yi hukunci saboda maslahar gwamnatin wancan lokacin, aka ɗauki gaskiya aka ba wa Kisa'i akan kuma abin da aka san ya faɗa ba gaskiya ba ne, ba haka ba ne. To kaji illa malamai kenan. Me ya faru? Mas'ala ce akan mas'ala ce akan mas'alar maganar nahau, akan magana wanda Imamul Kisa'i ya faɗa, da yake cewa an tambayi Kisa'i ne, sai ya ce kharajtu, ya ce na fita, fa idza Abdullahi alqa'ima, ya ce na fita sai na tarar da Abdullahi yana tsaye. To da ya kamata ne a ƙa'ida da nahawu, Sibawaihi ya ce a'a, ba haka ba ne. Ya kamata ne ka ce kharajtu, na fita, fa iza Abdullahi alqa'imu, amma ba fa iza Abdullahi alqa'ima ba. To akan wannan ne rigima ta barke har gaban sarki. Kuma a wancan lokacin sarakuna suna lura da yaren Larabci saboda tsare mene, saboda tsara Alkur'ani kada barna ya shiga cikinsa, saboda an samu waɗanda ba Larabawa ba sun shiga cikin addinin Musulunci, sai aka samu burokin. Ina fatan ku gane, mutanen Paris da mutanen Rome sun musulunta da mutanen Misra, ba Larabci suke yi ba, sai suka mene, sai suka musulunta. Da suka musulunta sun shiga addinin Musulunci, sai aka samu burokin Arabic sai ya zo, asalin Larabcin na neman ya ɓace. Saboda haka sai aka yi umarni a shiga, malamai sai suka ɗauki ragama shiga ƙauyuka su zauna da asalin Larabawan ƙauye, bittatabu'i wal istiqra, a nemo asalin yaren Larabci a zo a rubuta shi. Don abin da aka samu sai a rubuta, waƙansu za a rubuta. An rubuta ne ba wai don waƙa ka karanta ka ji daɗi ba, a'a, an rubuta ne adabinsu, kalca nasu ya zauna, kuma ya zama mai himaya wa yaren Larabci da hadisan Annabi wajen karanta ka'ida. Kaji kenan. To me ya faru? Shine malamai suke ba da labari akan cewa hasala baina Sibawaihi wal Kisa'i, ya faru tsakanin Sibawaihi da Imamul Kisa'i munazara lugawiyya shahira, munazara akan lugha wacce take shahararriya, wanda aka santa da mas'alan bi mas'alati zamburiya. Sunanta mas'ala zamburiya. Mas'ala ta mene? Ta rina. Az-zambur shine rina. Haula ayyihima asah fil jumla, wata jumla ce tafi inganci a cikin wayannan jumlolin. Kisa'i ya ce kuntu azunnu annal aqraba ashaddu las'atan min az-zambur, fa idha huwa hiya. Injiwa fa idha huwa hiya, injiwa, inji Sibawaihi birraf kenan.
Shi kuma Kisa'i ya ce fa'iza huwa iyaha. Shi Kisa'i ya tafi akan nasab, ya ce a yi nasba wa abu, ka ce kharash kuntu azunnu annal aqraba, ya ce na kasance ina tunanin cewa lallai fa wato ainihin kunama ashaddu las'atan, shine wanda yafi tsananin me dafinsa, yafi tsananin harbi. Kunama dafinsa yafi zafi minas zamburi akan mene, akan harbin rina. Wanne yafi zafi da rina da kunama? Kunama. Yace to fa idha huwa iyaha, injiwa inji Kisa'i, sai ce eh, sai na tarar da abun kuma haka ne. Sai Imamu Sibo ya ce ba haka ba ne. Yace abin da ya kamata ya dawo shine fa idha huwa hiya. Yawa, fa idha huwa hiya bir raf'i, sai zamo raf'a ne a wajen, amma ba iyaha bai zama bin nasbi ba. Qala al-Kisa'i, sai Kisa'i ya ce yajuzul wajhaini, duka fuskokin biyu sun halatta. Imamu Sibo ya ce ba haka ba ne, ba haka ba ne, dole ɗaya ne, fa idha huwa hiya ne kawai. To tafi bi hais talatil munazara, aka buga ta munazaran nan har gaban sarki. Wa talaba al-Kisa'i hudur a'rab li yahkumu alaihima. Sai Imam al-Kisa'i ya buƙaci sarki ya kira aje a nemo Larabawa a ƙauye su zo su yi hisabi da hukunci a tsakaninsu. Aka je aka nemo Larabawan ƙauye suka zo, dole gaskiya za su faɗa ai. To amma ina ulama'ud daula, saboda shi Kisa'i yana daga cikin malaman gwamnati. Ko baka gane ba ne? Su malaman gwamnati tun a baya haka suke. Yawa, idan har wani abu ya haɗa ka da su, ko kai ne da gaskiya, to sai su nemi walakanta ka. Yawa, duk gaskiyarka sai sun walakanta ka. Ai wa tilkal ayyamu ne nudawiluha bainan nas, haka abin yake. Me zai faru? Shikenan malamai suka zo, Larabawan ƙauye aka kira su, suna zuwa sai suka zo suka zauna, kowa ya faɗi nashi. To amma matsalar da aka samu shine Kisa'i malami ne nawa, malamin gwamnati ne. Ta yaya za a yi malamin gwamnati a bari ya ji kunya a gaban gwamnati? Sai ya haɗa kai da baki da su, suka yi hukunci a tsakanin cewa ai abin da Kisa'i ya faɗa shine gaskiya. Kuma wallahi ba shine gaskiyan ba. Kaji kenan, ba shine gaskiyan ba. Suka juya maganar, asalin maganar yadda yake fa'iza huwa hiya ne, sai suka doge fa'iza huwa iyaha. Saboda wa? Saboda malamin gwamnati. Ka gane malamin gwamnati ba abin da ba zai iya yi ma ba. Yawa, saboda mene? Saboda sharrinsu tun a baya tabbatacce ne. Yawa, a su waye suka wahalar da Malam Albani Zariya ne wai? Su ne. Suwa suka gigita wato ainihin tafiyar da'awar tauhidi a jihar Bauchi? Suwaye ne? Su ne. Suna iya haɗa baki da 'yan bid'a don su walakanta ka. Wallahi suna iya taron dangi a kanka kai kai kadai. Me dalili? Shine wa ma naqamu minhum illa ay yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Shine kawai, ba wani abu ba. Abinda suka san kake faɗa gaskiya ne, kuma sun yadda abin gaskiya ne, amma sai mene? Ba da su bari dan zaki ya girma ba. Ha, to ai wa idza arada Allahu nashra fadilatin tuwiyat ataha laha lisana hasudi lana ishti'ala an-nar fi ma jawarat ma kana yu'rafu tiba urfil udi. Shine mala, idan Allah madaukakin sarki yana so ya daga bawansa, ko yana so ya daga wanda zai yi aiki wa addininsa, Yakan ɗaga ne ta fuskan da bakin da ba sa ƙaunar da'awarsa ko ba sa ƙaunarsa. Yasa Imam Suyuti ya ce, ai ka tuna turaren wuta ba ƙamshinta baya tashi sai an sa mata me? Sai an sa mata wuta. Ba a gane da turaren wuta a waje sai idan mene? Sai idan ƙamshi ya tashi. Haka ne? Sai ƙamshi ya tashi. To shi ne. So saboda haka wannan shi ne kusan abubuwan da suke faruwa, ɗara ta yashi a jikin nan. Abubuwan da suke faruwa. Allah ya sa mu dace. Saboda haka aka taro ulama'ud daula. Ulama'ud daula suka ba da kuɗi. Bayan sun ba da kuɗi, ulama'ud daula suka ba da kuɗi ma wannan wa mutanen ƙauye. Mutanen ƙauye suka zo suka faɗa abin da sun san ba gaskiya ba ne. Su da kansu sun san ba gaskiya ba ne, suka zo suka faɗa a haka. To wannan abun shine wasu malamai suke cewa shi ya ɓata wa Sibawaihi rai. Ya fita a cikin garin ma ya hijira ya bar garin. Ransa na ɓace. Ta yaya za a yi ga gaskiya nan kuna kallo? Eh, kuna kallo. Kawai dan gudun wai karwa ne, kar ulama'u daula a ji kunya. Ulama'u daula kar a ji kunya. Aka ɗauki gaskiya aka miƙa ta wa ne, aka watsar da ita, aka ɗauki ƙarya aka tabbatar da ita kan matsayin gaskiya. To shine abin da ya ɓata wa Sibawaihi rai, ya fita a cikin garin, ya bar garin. Ransa na ɓace. Har malamai suke cewa wannan abin yana cikin abin da ya ɓata masa rai har lokacin rasuwansa, ya sama baya ma wani mu'amala da mutane sosai. To kaga abu ne wanda sananne, idan ya faru a baya, a yanzu dan na faruwa ba abin mamaki ba ne sosai, ba abin mamaki ba ne ba. Allah ya sa mu dace. To yaya za a yi a magance wannan? Kamar yadda Imam Ibn al-Jawzi ya kawo shawari zuwa ga ulama'u sharri, Allah ya shirye su. Shawari zuwa ga ulama'u appointment, ulama'u capacity. Ya za a yi a magance wannan matsalolin? Duka hanyoyi ne wanda za a iya magance su, amma ta wace hanya? To ga shawari, akwai wasu abubuwa guda biyar wanda ake bukatan duk wani malami idan yana so ya kawo ƙarshen matsala tsakaninsa da ɗan uwansa malami, to ya riƙe wayannan abubuwa. Abu na farko, muraqabatun nafs, bibiyar ranka da mai da al'amarinka zuwa ga Allah, ka damu da kanka. Damuwa da wane? Da kanka, wajen hisabi wa ayyukanka, duba al'amuranka. Idan wancan malamin Allah ya ɗaga shi ne, ka dinga duba ya aka ya tashi, Allah ya riƙe ko mutane ya riƙe. Idan kai ma kana so ka tashi, to riƙe Allah ka gani, zaka huta. Ka damu da kanka, ka daina damuwa da damuwan wa, da damuwan wasu. Ka daina damuwa da damuwan wani yana yunkurin tasowa, damu dakusar da shi damuwa. Ah, ka bata, ka bata. Ka dinga hisabi wa kanka. Umar yana faɗa radiyallahu anhu, hasibu anfusakum qabla an tuhasibu wazinu a'malakum qabla an tuzana lakum. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, at-takamul wa ta'awun, hada ƙarfi da ƙarfe. Shine mene? Haɗin kai ba haɗin baki ba. Haɗin kai ba haɗin baki ba. Shine mene? Ya kasance wato ainihin duk wanda Allah ya masa wata falala, ka yadda da wannan falalan a kansa. Ka yadda ba wani sakamako mai kyau wanda Allah Maɗaukakin sarki ba shi yake bayarwa ba, shi kaɗai ne yake ba da sakamako mai kyau. Ba wanda ya isa ya baka wata sakamako mai kyau idan ba Allah ba. To in ka samu wannan, zaka huta. Abu na uku, az-zuhudu fi dunya, ƙauracewa da gujewa kallon kyale-kyale da abin duniya. Zai sama ma mafita, zai sa ka zauna lafiya, zai rage maka cuta ta bakar hasada da take fitowa daga cikin zuciyarka.
Saboda ulama'ul akhirah yatawaduna, suna nuna soyayya wa junansu ne. Li'annahum bi ma'azalin an hubbi dunya, saboda su sun cire kansu akan mene? Akan son duniya. Su ulama'ul akhirah, ulama'ur rabbaniyin, duk wani abin da ka sani da ya shafi son duniya tsagwaransa, to suna cire mene kansu akai. Su dai kullun damuwansu ya za a yi addini ya gyaru, ya za a yi jama'a su koma suna bin Allah, ya za a yi tauhidin Allah ya da su a doron ƙasa. Wannan shine damuwarsu. Abu na gaba, da'awatul ulama. Da'awatu al-ulama, addu'a tsakanin malamai. Ka dinga addu'a wa ɗan uwanka mene? Malami, cewa Allah ya sa ya gama lafiya. Yawa, to wannan zai taimake ka. Saboda mene? At-tarahum wa du'a li ba'dihim al-ba'd, jin tausayi da jin kai ga malamai ga junansu. To wannan zai samar da mafita. Amma idan ba haka ba, ba fa za ka mana ta'addanci, ka mana rashin mutunci, yawa, kuma ka je ka yi ƙaran mutum a wulaƙanta shi, da riyan a wulaƙanta shi, kuma kai a zo a yi ƙaranka, kuma ka zo ka ce dan me yasa aka maka haka ba? A yawa. Sadaka in ana so a magance komi, menene zai faru? At-tarahum wat-tawadud a tsakani, li ba'dihim al-ba'd, sashin mu ya kaunaci sashi, sashin mu ya so sashi. To wanda zai sa a zauna lafiya. Wannan kenan. Sannan abu na gaba, at-tawadu. At-tawadu, kankan da kai. To wani irin kankan da kai? Yana cikin matsaloli da ulama'u sharri suke yadawa, musamman a kaina, cewa na ce duk Bauchi bani da malami, malami na mutum ɗaya ne, kuma a matsayin malami kuma ubangida, kuma Allah ya masa rasuwa. Eh, na faɗa, kuma na sake faɗa yanzu, duk Bauchi bani da malami, malami na mutum ɗaya ne, kuma mene, kuma Allah ya masa rasuwa, a matsayin wanda nake ɗaukar sa a matsayin malami kuma ubangida. Amma in za ka min adalci, ka san me ya jawo wannan maganar? Ka san me ya jawo wannan maganar? Ku koma cikin karatuttuka na, ka koma a baya za ka ji. Lokacin muna matasan karatun matasan sunna, na taɓa faɗan malamai na a garin nan. To amma me yasa wancan baka ɗauka ba sai wannan? Ka san me ya jawo wannan maganar? Cewa bani da malami kaf garin nan. Ka san me ya jawo maganar? A garin nan ne High Islamic, akwai malamai na a cikin High Islamic ne. Ka san ba malami ne ke karantarwa ba. Yawa. Sannan duk wanda yake Jahun ya sani akwai malamin mu wanda ya koya mana haɗa baki, Malam Abubakar Mai Tandu. Ko kowa nake tsammanin in dai matashi ne a dai area Jahun, ba wanda bai san Malam Abubakar Mai Tandu ba. A wancan karatun na matasan suna, lokacin muna tsakiyar yaƙi da 'yan ɗariƙa akan magana mene, akan magana iyaka na budu iyaka na sayyid, layi bayanin malamai na lokacin da ake magana ni ba ma ɗan garin nan ba ne, cewa suka yi ba ma ɗan garin nan ba ne, ni haya na aka yi a lokacin. Kuma su waɗanda suke wannan maganan su sun sani akwai a cikin ɗalibansu waɗanda muka yi karatu na majalis a cikin garin nan tare da su, sun sani. Gidan limamin Bauchi mai rasuwa, na yi karatu a gidan. Akwai zauren Malam Umar, yana raye yanzu haka, malamin fikihu ne, na yi karatu.